والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Talata, a safiyar ranar Laraba afuwan, 10 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 9, miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitintunu. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 590 daidai a shafi na 257, sabon babi a shafin. Sheikh Khalil, Allah ya ji kansa, ya ce: babun fi bayanin hiba wa ahkamiha wa ma yata'allaqu biha. Babu da zai bayanin hukunce-hukuncen kyauta da abin da ke da alaƙa da kyauta, kamar sadaka da makamantansu. To, kyauta tana daga cikin abubuwan da ke mustahabbi ne, wanda kuma take janyo soyayya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku riƙa yin kyauta a junanku sai ku samu soyayya a tsakaninku. To, sai fara da ma'ananta, sai ce: alhibatu tamlikun bila iwadin. Abin da ake ce ma kyauta shine ka mallaka wa mutum wani abu bila iwadin, ba tare da ya ba da musanyen wani abu ba, ba tare da musanya ba. Wannan shi ya bambance kyauta da sauran cinikayya da sauran waɗansu abubuwa da in ka bayar za a baka wani abu. To, wannan in ka bayar ba wani abu da za a musanya maka da shi. Ita ce kyauta. Wali thawabil akhira sadaqatun. Idan mutum ya yi din ya samu ladan Allah ne a lahira, to ita ta zama sadaka kenan. Bambancin kyauta da sadaka, niyya ko kasarin mutum. Wanda ya bayar na son ladan Allah a lahira, sunan shi tashi sadaka. Wanda kuma ya bayar don soyayyen wanda ya ba, to shine kyauta. Mutum ya yi don wanda ya ba ɗin ya yi. Duk da mutum zai iya haɗa biyun, niyyan biyu, ya bayar don samun soyayyen kuma da neman yadda Allah. Wasa'at fi kulli mamlukin yunqal. Kyauta ta inganta, ta yi a duk abin da ake iya mallaka, kuma yunqal, za a iya nakalin shi, ɗaukansa. Da haka suka ce ba a kyautar, a ci an mutum kyautar bawan ummu walada, don ba a kyautar a lokacin harkan bayi, ko kuma a ce an yi kyautar mace, an ba da ita kyauta ba sadaki. Min mallahu tabarru'un biha, kuma kyautan ta zo daga wajen wanda yana da daman tabarru'i biha, da abin kyautan. Tabarru'i shine zai iya ba da abin kyauta, yana da shari'a ta yadda masa ya tabarru'i. Da haka kyautan ƙaramin yaro da mahaukaci ba ta inganta ba kenan, tuna bai da haƙƙin tabarru'i. Haka nan a Malikiya, matar aure idan ta kyautan sama da ɗaya bisa ukun dukiyarta, to sai mijinta ya yi approving. Haka idan mutum na rashin lafiyar mutuwa, shi ma idan ya kyautan sama da ɗaya bisa ukunsa, to ba za a zarta ba sai in magada sun yadda a zartas. To shine mallahu tabarru'un biya. Wa in majahulan, haka nan kyauta ta inganta ko da abin da aka kyautan ba a san shi ba. Mutum ya ce maka gado na gurin wane da za a raba na ban maka ko na baka, ba kuma san nawa zai samu ba, to yayi. Ko kuma an sani amma ba san adadin abun ba, ya ce na yi ma kyautar wani abu, ka ce na karɓa. Ne ma kyautan kuɗi, ka ce ka karɓa, na kana tsammanin ko 10,000 ne, sai ga 1,000, duk ya yi. Au kalman, ko da ko kare da kyautar kare, karen da shari'a ta yadda a riƙa a aji, kamar na farauta ko gadi. Wadainan, Haka nan ma har kyautan bashi ana yi. Wani ya ce bashi da nake ba bi wani na baka kyautansa, ka je lokacin karɓa ai ka karɓa. Wa huwa ibra'un in wuhiba liman alaihi. To shi wannan kyautan bashi idan an yi shi ga wanda ake bin bashin, ka ce masa bashin da nake bin ka nema kyautarsa, to sunan shi ibra. Yanzu wannan ka sare masa da bashi kenan, ka kuɓutar da shi daga bashi. Wa illa fakar rahan, wa illa in ko ba shi wanda ake bi bashi aka yi ma kyautan bashin ba, to sai ya zama to kaman jingina ne, idan lokaci sai a biya shi. Wanda ta shi biyun gashi nan ya ce wa rahanan lam yuqbad, haka nan ma ana iya kyautar jinginan da ba a karɓa ba. Za ka iya ba mutum kyautan jinginan da ba riga ka karɓo ba, amma jinginan ka nake wajen wani, sai kai ma wani kyautar ce kayana da ke jingina wajen wani na baka shi. Wa aisara rahinuhu, kuma wanda ya ba da jinginan shi da ya kyautan ya ba da jinginan yana da yalwa, ba mara shi ba ne, ma'ana yana da yanayin da zai je ya fanso wannan kyautar, a ya fanso wannan jinginan. Aure zai murtahinuhu, ko kuma shi wanda aka ba jinginan ya karɓi jinginan shi ya yadda da kyautar, to don haka zai iya ma yafa bashin da yake bi ya bayar. Na ko wanda ya kyautar kayan jinginan nashi ba mai yalwa ba ne, ba mai wadata ba ne, in wanda ya karɓi jinginan ya yarda da kyautar shi kenan. Wa illa qudiya bi fakkihi, idan wa illa in ba ku haka ba sai a masa hukunci bi fakkihi, da ya je ya fanso wannan kayan jinginan. Fakku shine warware abu, ma'ana tun da ya ba shi kyautar jingina, jinginan da ya bayar, to za a masa hukuncin da ya je to ya biya kuɗin jinginan ne, a anshi wannan kayan jinginan, ya fita daga hannun jingina ya zama hannun wanda aka ba kyauta. Shi ne ƙudai bi fakki, fak warware abu. A larabcin 'yan Sudan yanzu fakku canji kenan. Aka naira 1000 ka ce da Allah ji fakka, ba ni canji, amma canji na ragowar siyayya ko masu nan shi fakku ba. In ka sai abin naira 500 ka ba 500, shi kuma baƙi za a ce masa. Wani a Hausa kowanne canji ne, ba ni canjin 1000, ba ni canji na sai na kaza saura kaza, ba ni canji. To su suna ɗan bambanci. Fakku shine kalmar tana cikin Ƙur'ani, fakku raƙaba, ka warware abu. In kana mimma yu'ajjalu, in ya zama to abin da bashin yana daga cikin bashin da abin da za a ajjala a gaggauta biya. Wa illa baqiya li ba'd al-ajali, in kuma ba wanda za a gaggauta biya ba ne, lokacin biyan jingina a karɓa bai yi ba, to sai a jira har lokacin bayan lokacin karɓan jinginan yayi. Bisigatin au mufhimaha, to shi kyauta ana yin ta da sigan na baka ko kuma abin da ke nuna ke fahimtar da kyauta ne. Wa in bi fi'ilin, koda da aiki ne ba da lafazi ba, siga za ta siga kyauta na iya tabbatuwa ko da da aiki ne ba lafasta na baka kyauta ba, kawai ka miƙa masa ka tafi. Ka takhliyati ko waladihi la bibini ma qawlihi darahu. Yace ka takhliyati waladihi, kamar ya bar ma ɗansa wani abu ina amfani da shi, kuma aniyarsa kyauta ne, kyautar ta yi. Motarsa ne da yake hawa ya sai wata sai ƙyale, amma yaron sai yana ta amfani da ita, amma zuciyarsa ya bar masa kyauta ne, bai dai ce masa kyauta ba, to kyauta ta tabbata. La bibini ma ƙaulihi darahu, badda inda ya ce ya umarce shi ya ce ka gina Darahu gida ma la bibini ibini gina, umarni na fi'ilin amri na gini. Badda inda ya ce ka gina, ma ƙaulihi darahu, tare da maganansa gidansa. Ya ce masa ka gina, cewa ka gina gida, gina man gida, to ba siga ba ne na kyauta. Baɗin ce, ya ce misali ce wa ɗansa gina man gida, to cewa gina man gida ba siga ba ne na kyauta. Wahiza, to kuma abu na gaba daga cikin rukunin kyauta, wahiza, mutumin ya karɓa, sai an karɓa. Wa in bila izini, ko da ko ba izinin wanda ya kyautan, tunda ya ce wannan ya baka wannan kyautan, in ka zo za ka iya ɗauka ko ba izininsa ko ba shi, to in mutum ya hauzi to ya tabbata kyauta. Wa ujbira alai, kuma za a tilasta ya ba shi din. Idan ya zo karɓan kyauta, ka mutum kyauta, ya zo dole to ka miƙa masa, tunda ya karɓa, ya zo karɓa, za a tilasta ma wanda ya kyautan ya bayar. Wa batalat in ta'akhkhara lidainin muhitin aw wahaba lisanin wa haza, wannan haza ne ba jaza ba. Wa batalat, kyauta ta ɓaci in mai karɓa ya jinkiri har bashi ya zo ya kewaye da wanda ya kyautan. Amma ya maka kyauta baka je ka karɓa ba, shi kuma har bashi ya masa katutu ya kewaye shi ta ko'ina, aka zo kila kaɗa masa ƙararrawa, to yanzu kyauta ta tashi. Aw wahaba lisanin, ko ya ba wani mutum na biyu, wa haza kuma ya karɓa, baka je ka karɓi kyautan ba har ya ba wani, kuma wancan wani har ya karɓa, to shikenan taka kyautar ta ɓaci. Aw a'taqal wahibu, ko kuma mai kyautan yanta bawa, ya baka kyautan bawa ne kafin ka zo karɓa yanta, shikenan kyauta ta ɓaci. Aw istawlada, ko in baiwa ce ya ma kyauta baka je ka karɓa ba kuma ya haihu da ita, to ta zama ummu walada, ba a kyauta. Wala qimata, kuma za a biya mutum kima ba. Aw istashaba hadiyatan aw arsalaha thumma mata, ko kuma ya tafi da kyautan, ya ma kyauta ne aka taho da kyautan, ko kuma ya aika da ita, amma kafin ta karisa wajen mai wanda aka yi mai kyautar, sai mai kyautan ya rasu, to kyauta ta ɓaci, ta tashi, kaya sun zama na magada tunda ba a yi hauzi ba. Awil ma'iyyatu lahu in lam yushhid, ka an dafa'ata liman yatasaddaq alayka bimalin wa lam tushhid, la in ba'a wahibun. To ya ce awil ma'i mu'ayyana lahu, mu'ayyana ne ko? Bakin ya shi. Yawa. Awil mu'ayyanatu lahu in lam yushhid, ko kuma kyautar da an ayyana ta gata, an ayyana ma wanda aka yi mawa, amma bai kafa mata shaida ba, ba shaidan cewa ya bashi, kuma sai ya mutu, to kyauta ta faɗi, ta ɓaci. Ka an dafa'ata liman yatasaddaq anka bimalin wa lam tushhid, hukuncin haka yake kamar ka miƙa ma wanda zai ma sadaka da wata dukiya, ba mutum bai kafa shaida ba cewa wani na bashi kaza zai je sadaka da ita, to sai ya mutu, to za a dawo da ita cikin kayan magada. La in ba'a wahibun qabla ilmil mawhub, a badda a inda shi mai kyautan ya je sai da kayan kyautan kafin wanda aka yi ma kyautan ya sani. Ya ma wani kyauta amma wani bai sani ba kuma ya sai da abin kyautarsa. Wa illa, in ko ya sani, fasaman lil mu'ti, to kuɗin kaya, kuɗin da aka sai da abun lil mu'ti, ruwiyat bi fatihi ta'i lil mu'ta aw kasriha lil mu'ti. To an ce lil mu'ta, to kuɗin na wanda aka ba kyautan ne. Aka ba kyautan kuɗin nashi ne. In kuma an ce lil mu'ti, na wanda ya ba da kyautan ne, to kenan idan sai koma cewa idan wanda aka ba kyautan bai sani ba, idan mutum ya ba wani kyauta amma shi wanda aka yi ma kyautan bai sani ba, sai mai kyautan ya sai da abun, to kuɗin kayan shi nashi ne. Amma idan ya sani cewa ya ba shi kaza, ya sanar da shi, Kuma ya zo karɓa ya ce ya saida, to kuɗin da aka saida abun na wanda aka yi ma kyautan ne. Au junna au marida wattasala bi mauti, ko wanda ya yi kyautar, ya yi kyautan kenan, kafin a zo a karɓa sai ya haukace, ko sai ya kama rashin lafiya wanda da haukan da rashin lafiyan suka sadu har mutuwa, bai warke ba. Ya yi kyauta, mai kyautan bai zo ya karɓa, ya samu ciwon hauka, Allah ka tsare mu, ko ya fara rashin lafiya bai kuma tashi ba har ya mutu, to kyauta ta tashi aiki. Aw wahaba limuda'in wa lam yaqbal li mauti, shi ma ko kuma ya kyautan ga wanda ya ba ajiya, ya kayan na gurin wani ya ba shi ajiya, sai ce wani abin da na baka ajiya na baka shi, walam ya kabal, kuma wanda aka ba din bai karɓa ba. Sun ce akwai bambanci, karɓan da ke hannunsa yanzu karɓa ne na ajiya. To yanzu idan ya ce ya bashi, sai ce to na karɓa, to bai kai ma ya karɓa ba, shi ma ya mutu, mai kyautan ya mutu, to kyauta ta tashi. To Allah ka amfani da mu, Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu tashi wasaha in qabada li tarawwa. Allah ka amfani da mu. In akwai tambaya sai a ɗaya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ana wannan kyauta karɓar za ta zama siga ce na ansa, ko kuma irin ya ce na gode. Irin godiya na nuna ansa.
Eh mana, karɓa ne, ka ce to na karɓa, na gode.
Ai ba wai bai ce ya ansa ba, kawai ce a to Allah ya saka.
Eh, in yi wani abu da ke nuna karɓa ne shi kenan. Kuma sharaɗi ne na karɓa, sai ka karɓa.
Akan kallon.
Na'am.
To, misali wanda ya ba da kyauta, kuma wanda aka ba kyauta shi bai sani ba, amma ya ba iyalinsa, kuma ya zo mutu, ya mutu, ya ce kai dole na Eh, ba karɓa ba.
Amma ba karɓa ba dai ko? Ai shi ta tashi daga kyauta, sai dai in yayi wasiya ne.
Eh, kamar wasiya.
To in wasiya sai a bayar a cikin 1 bisa 3, ya zama to kyautar ba ta wuce 1 bisa 3n dukiyarsa ba, kuma wanda yake ma kyautan ba shi cikin magada. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka inganta tsaro a yankunan mu, Allah ka taimaki musulmai masu rauni a duk inda suke, Allah ka taimake su a Gaza. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله.